Section na faɗa, section 36 sub 5 sub 1, ko kuma in mun zo babban abin da za mu duba, akwai section 34 sub 1 paragraph A na 1999 Constitution. Shi ma under chapter 4 ne na Constitution din, yana fada every individual is entitled to respect.
Okay.
And accordingly, no person shall be subjected to torture or to inhuman or degrading treatment. Ma'ana, every individual is entitled to respect for the dignity of his person. An ce to, in an duba wannan abun, ma'ana ba yi respect nashi ba, Constitution ta ce don mutuncinsa, don waninsa, Constitution ta ba da dama a yi ko a yi respecting nashi, kar a daura mar wani abun da ba niyansa ba, bai shi bai nema a yi mar ba, ko a yi mar ta hanyar fin ƙarfi. Doka ya hana wannan abun. Kuma a ƙarshe abin da na faɗa, degrading treatment, ai an yi degrading nashi, abin da aka yi masa isa degrading treatment ne. To wannan is an infringement to the provision of section 34 of the Constitution. Kuma wannan abun mun ce DSS su is part of executive arm. Executive waye ne babba a executive? The executive power in na federation ne is vested in the president, kamar yadda section 5 ya fada sub 1. In a state ne, is vested in the governor, section 5 sub 2 ya fada. To ko governor ne ko president ne, ba zai sa duk ƙarfin president, soja da wancan wannan kasancewa duk suna karkashinsa, ba yi da hurumi ya ce a yi wa wani abu kaza, a tube rigansa, a yi masa kaza, abu kaza kaza da aka yi masa, wulaƙanta shi har a yada shi duniya. Wannan abun kawai in gwamna ne ya yi, in president ne ya yi, is a gross misconduct. Gross misconduct kuma shine is an impeachable offense. Abu ne wanda zai sa gwamna ya bar kujeransa, abu ne wanda zai sa president ya bar kujeransa. To don haka, yes, don haka za a iya filing fundamental right, za a iya filing fundamental right, a yi enforcement a kan DSS din, a kai su kotu, a yi claiming huge amount of money da nan gaba at the end of the day in an gama, in har aka ci nasara, zai zama ma'ana aya ga sauransu. It will serve as deterrence on others. To shi yasa don haka kuma fanda duk abu da an ce fundamental human rights, fundamental right, sorry, fundamental right, yayin da when there is an infringement to fundamental right of at least a given person, ba sai shi da kansa ko da izininsa za a ɗau mataki ba. Is a public interest litigation.
A kai da ba shi da izini ma, Malam Abdul Fatah, ba shi da
Ba sai da izininsa ba, is a public interest litigation.
Okay.
Is a public interest litigation. To don haka kowaye mutum daga America, daga Ingila zai sauko ya ce shi abin da aka yi wa Abul Fati wannan bai yarda ba, zai ɗau mataki, zai kai DSS kotu, zai kai gwamnan Bauchi kotu, zai kai gwamnan Borno kotu ko president na Najeriya. Duk da cewa suna enjoying immunity, za a kai gwamnatinsu ta hanyar misali joining attorney general as a party, za a iya kai wannan gwamnatinsu. To shine kenan. Sosai ma sosai akwai yiwuwan matakan da zai yiwu a doka kenan. Shine matakin da aka kamata a doka. Akwai yadda za a yi. Kuma insha Allah a yanzu mu dai kamar as lawyers wanda kuma Tijanawa, akwai group na da muke har yanzu ba mu gama wannan babu ma san juna ba sosai. Kawai dai mun samo group din ne as a result of faruwan wannan abun. Yanzu haka muna tara jama'a At the end of the day muna so mu ga mun taro kuma mun samu geno mun ga juna. To insha Allah ba mu san abin da a matakin su Maulana Shabul Fati da su Sheikh Junaidu wanda suke Bauchi da sauran manyan mu har da kai sarki, ba mu san abin da ku kuke tanadawa ba. To in akwai na kuwa mu za mu zo mu bi ku insha Allah when it is time.
Insha Allah ko menene za mu yi magana ta kasa a haka, amma ba dan so ka yi yawan magana da yawa ba, da dan so bi ma'ana ka ɗauki minti 2 ka ba wa sauran malluma shawara da kuma mabiya domin zaman lafiya, a samu zaman lafiya kamin mu buɗe.
Eh to shawaran da zan ba malamanmu, at least yana da kyau kowa ba laifi ba ne mu a matsayi yanzu da muke su malamanmu, in an duba malaman Tijjanawa su ba masu neman maganan wani ko masu taba wasu ba.